Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne da muka saba yin bayani game da fa'idoji daban-daban manya masu ƙarfin gaske, masu matuƙan tasiri a rayuwa. Ɗauka daga ɓangaren abin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, sunayen Allah, a sunayen lahi da husna, haka ɓangaren da ya shafi wato fa'idoji na ganyayyaki, itatuwa, saiwoyi da kauciccika da furanni da dai sauransu. Duka ɓangaren ilimi kuwa akwai ilimin falaki, ilimin astronomy, ilimin tanjimi, ilimin tafiyar rana da wata, da fannin ilimin su ramli da mafassara mafarki da wasu fannoni daban-daban na ilmummuka wanda mukan taɓo. Domin kuma musamman masu ci gaba da mana addu'a da fatan alkhairi, muna godiya sosai domin ci gaba da samun wasu fa'idoji da wasu manyan asrarai. Sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan a danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko ta fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da kuma ainihin Telegram gaba ɗaya. Masha Allah, alhamdulillah. Yau za mu taɓa wani sirri ne wanda ya shafi bugu na alƙalma na hisabi, musamman ga waɗanda suka iya bugun alƙalma na hisabi. Za mu taɓa wasu bige-bige waɗanda suke da matuƙan tasiri da girma a ɓangaren jalabi da samun alkhairi da janyo alkhairi. Za a sami ƙasa ta kogi mai kyau, mai tsarki, ko in ce ƙasa mai kyau, sai a ainihin sa ita wannan sitirar wanda tana fara kamar haka: fa'idatun, wato fa'ida ce, min asrar, daga cikin wato sirrika, lijalabi wa tasarifin fatiha, ma'ana jalabi ne mai girman gaske da kuma wanda akan yi tasarrufi da shi da fatiha, amma na tafiya ne da alifin tafarida insha Allah rabbi. Da farko, taj'alu hadal Arqam, za a sanya waɗannan wannan sitirar kenan. Za ka sa ɗaya, sai sifili, sannan sai shidda, sai takwas, sai tara, sai huɗu, sai biyu, sai a yi sa sifili. To sannan sai a buga wannan wata taribu bi tis'a ya khariju, za a buga da tara ne. Baɗahi ya da ɗawa lum da ɗa'a kun haɗaba kun waɗada nun ɗairu. Idan ka buga abin da zai fitar ko abin da zai fitar zai baka 9 0 4 7 8 4 2 2. Abinda in ka buga da ainihin tara abin da zai baka kenan. To sannan wata skuduhu bi arba'ata min dariqi kun fayakun. To sai a cinye shi kuma da hurhudu, amma akan hanyar kun fayakunu. Sai ka sa sitirar ja wa da ne muya jau da ne dayu. To sai a buga wannan sitirar, sai a cinye shi da ainihin hurhudu bi arba'ati ba.
To idan aka ainihin cinye shi, ma'ana wannan sidir sai ka fara buga ta da huɗu, jawa da nemo ya, ita ce za ta baka kun fa yakunu. Daimu sai ka buga shi kai da ɗaya da huɗu da dawiya daha hum da dawiya Dauda hum jadabiya. Idan aka sai jawa da nemo ya, ma'ana jau da ne dayu sidirar, idan aka buga da huɗu to sai ya baka kun fa ya kunu, wato miliyan adadin 5,621,852 shine adadin kun fa yakunu. Ma'ana bayan ka buga da huɗu in ya baka kun fa yakunu, to sannan sai ka ajiye ainihin huɗu a ƙasan biyar. Kun fa yakunu sai ka ajiye huɗu a ƙasan biyar, sai ka ce daha kum, huɗu sau biyar 20, sai ka ajiye kun sifilin a nan sai kun a baya, sai ka cinye. To idan ka cinye sai ka tsaya sai ka yi aikin. A nan ake fara aikin. Za ka karanta Fatiha kafa 1000, ayar Fatiha kafa 1000, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Kuma ana so a ɗiga turare akan sifilin. Bayan an yi alhamdulillah rabbil alamin kafa 1000, sannan sai a istighfari. Bayan an yi istighfari sannan sai a yi ya Allahu ya Allahu ya Allahu, sai a karanta shi ma kafa 1000. Istighfari 1000, alhamdulillah kafa 1000, sannan sai wato ya Allahu ya Allahu kafa 1000. Bayan an gama sai a ci gaba da bugu, sai a sa kuɗin a ƙasan shida, sai a ce Dauda kum, sai ka cinye nan ma ya zama sifili. To sai ka ainihin shi ma ɗiga mashi turare, zai a karanta istighfari kafa 1000, sai a karanta salatin annabi Allahumma salli ala abuna kai alhamdulillah rabbil alamin kafa 1000, sannan sai a ainihin karanta ya Allahu ya Allahu ya Allahu kafa 1000 akan sifili na ainihin biyu kenan. Sai ka ƙara cinyewa sai ya baka sifili. Nan ma sai a ƙara karanta a istighfari kafa 1000, sai a karanta Fatiha ayar kafa 1000, sannan sai a karanta ya Allahu ya Allahu ya Allahu kafa 1000. Sai a ƙara sa huɗu, sai a ce ba da hum, sai a ajiye a sama, sai ya ci takwas ta ci a takwas ya bar sifili, sai a ƙara ajiye sifilin. Sai a karanta istighfari 1000, sannan sai a karanta aya ta Fatiha kafa 1000. Kuma ayar ana tafiya aya aya ne, ma'ana nan idan aka karanta alhamdulillah rabbil alamin a sifili na farko, so a sifili na biyu za a karanta arrahman rahim. Bayan an yi istighfari za a karanta arrahman rahim, sannan sai a ya Allahu. Sannan sifili na uku za a karanta maliki yawmiddin, sannan sai a karanta a ainihin bayan an yi istighfari sai maliki yawmiddin, sai a ya Allahu. Sifili na huɗu bayan an yi istighfari kafa 1000, sannan sai a karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa 1000, sannan sai a karanta ya Allahu. Sannan an gama sai a buga a ci gaba da bugu, sai a ce daimu, a ce ya bar uku, sai a ƙara buga da habalum sifili. To a nan ma sai a karanta, bayan nan an karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to nan sai a karanta ihdinas siratal mustaqim. Bayan an yi istighfari 1000, sai ihdinas siratal mustaqim a sifili na biyar kenan kafa 1000, sannan sai Allahu kafa 1000. Sannan sai a cinye nan, sai a ƙara bugawa, sai a ce daha kum, sai a ƙara bugawa. Bayan an yi istighfari kafa 1000 a nan sifilin, sannan sai a karanta a siratal ladzina an'amta alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim kafa 1000. Sannan sai a karanta ya Allahu kafa 1000. To sannan sai a zo kan wannan sifili, amma kowane sifili ana so a ɗiga mashi turare mai kyau mai kamshi, in so samu alƙalin 10. To wannan sifilin shi ma sai a karanta istighfari kafa 1000. Bayan an yi istighfari 1000 sai a karanta wato gairu maghdubi alaihim waladdallin kafa 1000, sai ya Allahu kafa 1000. Sannan sai a yi bugu a ce ba da hum, sai a ce takwas, sai ta ce a tara, sai ta bar ɗaya. To wannan shine alifin tafarida. Ga alifin kenan ya fita, sai a samu sifilai guda bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ayoyin Fatiha kenan. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sifilai bakwai, kowane sifili aya ɗaya za a karanta, wanda kowace aya kafa 1000 bayan an istighfari, sannan ana gama aya za a yi ya Allahu kafa 1000. To in sifilin ya fita, shi kuma sai a karanta ainihin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 1000. Sai a yi bayan an karanta la ilaha illallah sai a roki Allah akan abin da ake so. Insha Allah rabbi, aikin aiki ne sosai, yana da girma. Ana yin aikin tsawon kwana 7 kullum, yana da ƙarfin gaske. Sannan idan adadin ya yi girma na dubu dubu, to ana iya ɗaukan kafa ɗari ɗari, ma'ana sifili idan an buɗe na farko sai a istighfari 100, sannan sai a zo a karanta ayar nan ta Fatiha alhamdulillah rabbil alamin kafa 100, sannan sai a karanta ya Allahu ya Allahu kafa 100. Nan ma bayan an buɗe sifili na biyu sai a karanta Ar-Rahman Rahim, ma'ana bayan an yi istighfari 100 sai a yi Ar-Rahman Rahim kafa 100, sai a karanta ya Allahu kafa 100. Haka za a tafi daidai aikin har a kammala. Amma dai babban adadin shine dubu dubu da akan yi na ainihin Fatiha. Kuma wannan shine alƙalin goma wanda idan har hali ya ba da aka same shi, sirrin ya fi ƙarfi sosai. Ana amfani da shi wanda akan ainihin ɗiga duk sanda za a yi ainihin yin aikin ko ana buɗewa da sauransu, ana ainihin ɗigawa. To sirri ne dai wannan mai girman gaske na alifin tafarida wanda ake bugawa, wanda yake fitar da sifilai guda bakwai. Insha Allah rabbi, ana samun ijaba, ana kuma samun biyan buƙata akan duka aikin da aka tasa gaba, musamman jalabi ko wani alkhairi da ake nema. Ana yin aikin ana sadaka, kuma ana iya yin aikin da daddare ko a yi shi bayan sallar asubahi, sannan kuma ko kuma bayan sallar la'asar. Ana sadaka da abinci da sutura, inda hali ma za a iya yin yanka a ainihin rabar a sadaukar da nama insha Allah rabbi. Sirri ne mai matukan tasiri, mai ƙarfin gaske. Alhamdulillah, a ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo wasu fa'idoji daban-daban masu matukan tasiri, masu ƙarfin gaske. Sannan akwai wani bugu da ake yi na Wahabu, sunan Allah Wahabu. Ana sa dayu 14 kenan adadin Wahabu. Don ka rubuta Wahabu haka, Wahabu sunan Allah Al-Wahabu, in ka ce wannan wawun din tana ɗaukar 6 ne, sai ka ajiye. Sannan sai ka zo ka ce ha'un ɗin nan, wato ha babba, tana ɗaukar 5 ne, sai ka haɗa ga 6 ga 5 zai baka 11. Sai ka ce alifin nan yana ɗaukar 1 ne, sai ka ce 12 kenan. Sai ba'un ɗin nan tana ɗaukar 2, sai ka ce 14. To Wahabu tana ɗaukar adadi 14, ma'ana dayyu kenan. Adadin sunan Allah Wahabu yana ɗaukar adadi 14. To idan ka ɗauki duniya, ma'ana 154, wasu kan ce duniya 154, sai kai sifili guda biyu a bayan Wahabu, sai ka buga ta da duniya, 154 ba duniya. To wannan adadin na 154 idan ka yi sau 14, sai ka ce yaika hainun daimun, sai ka ƙarasa duniya ɗin 154, ka ƙara bugawa, sai ka ƙara cewa daimun, sai ka ce ga 5 ga 4 sai zama 9, sai daha kum ga 9 ga 2 11, sai ɗaya ta dawo baya sai ya zama 2. Sai ka ce ga 4 ga 4, ko in ce 4 ta bigi 4, sai a ce da dawi iya, sai ya zama 14. To Wahabu ta fita kenan. Sunan Allah Wahabu ya fita. Ana karanta ita kuma wannan ya Wahabu ya Wahabu bayan sallar la'asar kafa 2156, 2156 bayan sallar la'asar. Insha Allah rabbi ana yin huɗuba da ya Wahabu habli malan kathiran wa fulusan kathiran wa habli ya rabbi jami'a asnafi amwalid dunya bi haqqi ismikal Wahhab. Ya Wahabu habli malan kathiran. Wannan huɗubar ya Wahabu habli malan kathiran wa fulusan kathiran wa habli ya rabbi jami'a asnafi amwalid dunya bi haqqi ismikal Wahhab. Akan yi huɗuba da wannan insha Allah rabbi. Shi ma wannan jalabi ne mai matukan tasiri, yana da kyau sosai, ana samun alkhairi in Allah ya so yarda.
Za mu takaita anan, za mu ɗora a gaba in Allah ya ara mana rayuwa. A ci gaba dai da kasancewa da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV domin samun wasu fa'idoji masu matukan tasiri, masu girman gaske, wanda insha Allah rabbi, in dai har Allah ya bada iko a gwada, za a samu natija da biyan buƙata. Kuma lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.